Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya mana, ya yi mana damuwanmu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a jerin gidan lecture na na rikicin kuɗi, yau ina tafe da voice ina mai taken Indian Hausa. Life no be movie at all. Do you know why? Simply because trust has expired. Ya kasance aminci da yarda ya ƙare. Me yasa na ce life no be movie? Da yawan mutane a halin da muke ciki muna kallon yadda aka ɗauki rayuwar mu tamkar wasan kwaikwayo. Amma kuma rayuwar ɗan adam bai kamata a ɗauke ta a kai ta wannan daƙin ba. Saboda abubuwan da suke faruwa a duniya, a Najeriya, yanda ka san Indian Hausa, ana yin wasan kwaikwayo da tsaro, tattalin arziki, ana wasan kwaikwayo da ilimi, ana wasan kwaikwayo da kiwon lafiya, ana yin wasan kwaikwayo da ayyukoki na amana, ana wasan kwaikwayo ga dukkanin wani gefe da lungu da ya shafi rayuwa da ingancin mutane. Amma babban abin da zai baka mamaki, duk abin da ya zo wanda zai bunƙasa rayuwar mutane, wanda zai taimake su ta kowane irin fanni, sai ka ji ƙasarka mai yalwa da arziki tana cewa ba ta da kuɗi. Ta shiga halin ƙaƙa-ni-ƙayin da ya kasance sai sun ciyo bashi. A cikin wasan kwaikwayon da ake yi da rayuwarku na ilimi, a cikin wasan kwaikwayon da ake yi da ku a harkar tsaro, a cikin wasan kwaikwayon da ake yi da ku ta kowane irin fanni, in ka kalli su shuwagabannin, za ka ga ba 'ya'yansu a ƙasan, sun kwashe kuɗin da aka ciyo bashi suna biya ma 'ya'yansu kuɗin makarantu. A jikinku suke tatsanku saboda sun mai da ku gyaɗa tantabara. Bahaushe ya ce ta fi mai kaico. Kuma har yanzu yanda na gaba da mu suka taso suka tarar, haka mu ma muka taso muke tararwa, haka 'ya'yan da za mu haifa. Kuma har yanzu ba ku ɗauki mataki akan neman gyaran ba. Waɗannan mutanen da ba sa son ku suke yin Indian Hausa da ku. Waɗannan mutanen da ba sa ƙaunar ku, kuka riƙe su tamkar allolinku. Yau ka duba ka ga yanda suke aiwatar da jin daɗinsu ba tare da ku ba. Akan wane sai dai in yi kaza, akan wane sai dai in mutu. Ya sai wayoyi ya ba ku, ya sa muku data, ku ta yaɗa manufofin shi, dukkan wanda ya taɓa shi a social media ka fito da mutuncinka kana zagi. Yana wasan kwaikwayo da kai saboda ya yi manipulating ɗin ƙwaƙwalwarka ta inda ba za ka iya gane gaskiyar abin da ya dace da kai ba. An yi wasan kwaikwayo da ƙauyaku inda ake noma abinci. An yi wasan kwaikwayo da ƙauyaku inda ake kiwo. An yi wasan kwaikwayo da ƙauyaku inda ya kasance ba sa buƙatar komai a wajen gwamnati. Ka san me suke buƙata? Kawai ku bar mu mu zauna lafiya. Amma aka ƙi yarda, aka ƙi barinsu su zauna lafiya, aka watsa su da dukiyoyinsu, aka mai da gari ya zama kufai. To duk da haka sun riƙe Allah suna noman. Sai aka tada taki, sai aka karya hatsi. Su wa suke noman? 'Yan arewa. Su wa suke da yawa? Ku. So an yi muku magana akan haraji tun farar safiya. Aka faɗa muku abubuwan da zai illata ku. Aka ce mm ku ban da ku. Yanzu kuna ciki ko ba kwa ciki? Yanzu su waye suka fito suna cewa ba yanda aka yi da su ake yi ba? A lokacin da ake yin harajin an gaya muku cewa za a ɗauko, za a yi affiliating da ƙasar France ta inda za su koya masu ƙasar Najeriya karɓa ko shigar da haraji? Duk ba a faɗa muku wannan ba. Sai aka yi muku lulluɓin biri. Yanzu abin ya zo ya taso yana cin ku. Wasu daga ciki sun fito suna ɓaɓatu ba su yarda ba. Tun ice yake ɗanye ake iya tanƙwara shi. Amma in ya riga ya bushe sai dai ka kalle shi. Ɗayan biyu ne. Walau dai ka yi amfani da ƙarfi ka karya shi, walau kuma ya fi ƙarfinka ba zai karyu ba. Dole sai ɗaya ya faru a ciki. Dolenka. Karɓan haraji a ƙasa da take tausaya ma talakawanta, take inganta rayuwarsu, ya kasance ba su da matsalolin abubuwa da zan lissafa muku. To haraji wajibi ne a karɓe shi saboda inganta rayuwar mutanen kuma suna gani a ƙasa. In ya kasance gefen lafiya yana da matuƙar ingancin gaske, ya kasance gefen ilimi yana da matuƙar ingancin gaske, ya kasance ƙasa ba ta tare da yunwa, ya kasance baki da matsalar rashin aikin yi a ƙasa, ya kasance mutanen ƙasar ba su da matsalar wutar lantarki, ruwan sha, tituna, ya kasance they are not homeless. Gwamnati tana iya gina katafaren gidaje ba don kowa ba saboda talakawa, saboda hakkinta ne ta yi musu. Amma a cikin wannan ƙasar da kake takawa mai albarka, wanda aka haife ka da ni da kai da iyayena da iyayenka da kakanninka, ka gaya min abubuwan da na lissafa wanda ya kasance a ƙasan nan ka fi ƙarfinsu. Na farko, dukkanin ƙasa da ka sani a duniya, babu ƙasar da za ka tari mutum yana sana'a ka tambaye shi, ka taɓa shi, ya ce abinci, babu wannan ƙasar. Najeriya ba neman arziki ake ba, duk wanda ka zungura zai fita za ka je na cewa na fita neman abinci. Saboda baƙi na talauci da mai da mutane baya da aka yi a wannan ƙasan. Duk magidancin da zai fito za ka ga sai ya fito, mafi yawanci ne suke neman abin da za a ci su garzaya da gudu su kai ma matan kuɗin cefane. Wallahi duk duniya ba za ka je ka ga ƙasar in dai ba yaƙi ake yi ba, ka ga ƙasar tana fama da irin ba matsalar ka ba ne wannan abu. Wani bawan Allah ya je Turkey seminar, sai ga wajen seminar zai ɗauke shi lokaci haka, sai yake tambayan wani Turkish man a can cewa da Allah zai ɗan samu abinci ne saboda ya tafi da kula. Nature na jiki a Najeriya ya saba shi ci kawai ya sani. Ya gama zagayawa yana neman kula bai samu ba, sai yake tambaya, aka ce, to kai me za ka yi da in ka gan mu za mu ci abinci mu a ƙasan nan kawai an gama ne a juye shi a faranti mu tare mu cinye mu kowa ya kama gaban shi, ba za a ƙara neman abinci ba sai lokacin cin abincin yayi ake dafawa. A ina? A Turkey. Amma mafi yawancinmu nan a shagunoninmu da muke kasuwa, a shagunoninmu da suke bakin titi a unguwanni, zai yi wahala ka shiga shago ɗaya biyu baka ga robar siyo abinci ba ko kula. Saboda an yi programming ɗin mutum, dole ba za mu iya ɗaukan lokaci ba mu ci abinci ba, sai ya kasance immune system ɗin jikinmu ya karɓa. Waye ya faɗa maka dole sai ka ci abinci sau uku a rana? Da ka ce ƙirjinka yana zafi sai a ce kana fama da ulcer ne. Ka daina ɗaga ƙafa wajen cin abinci, ya kasance kana ci a kan lokaci. Programmable, programmable. Ni na taso tun ina ƙarami akwai wadata a inda na taso domin Allah inda aka riƙe ni. Amma na tashi na karya da safe ni nake ma haɗa wata sa'in in ma na ga ba zan iya ba kawai I just warm a food a microwave kawai in ɗan sa shi ya ɗan yi warming 3 some seconds, a minute, abincin ya ɗumamu kawai sai in ciro in ci in tafi makaranta. Ban ma tsaya in ce wai zan haɗa shayi ko wani abu, no, that's how I do. So in na tafi makaranta maybe duka gidan ba su tashi bacci ba, I leave the house early. So ba su tashi bacci ba lokacin da zan dawo 2 zan dawo daga makaranta. A lokacin zan gama maybe preferably an gama abincin rana ko yana kai za a gama. In na samu na ɗan ci abu mai nauyi very a little, sai dare can wajen 11 zan ɗan samu in ɗan sha Lipton ko wani abu in kwanta. So that's how I grown up. Kuma har yanzu I don't eat much food. Saboda me? Ka fahimci abubuwan da ya kamata ka gina kanka a kai. Amma ka ga mutum yana da bala'in ci, ya ci, sai ya ci abinci daga safe zuwa rana ƙarfe 2 sai ya ci abinci sama sau uku. Wa ya saka? Ka gaya mun ta inda za ka iya zuwa wani garin da ba naka ba. So it is very hard ka irin mutanen nan su yi adopting because of the way they take their life too. Hatta a garkuwan jikinka, hatta a tafiya na rayuwarka, ya kamata ka yi setting kanka to a position of living if ka san what and what am I going to take. Amma duk abin da ka gani harm, komai harm. You understand? So wannan ƙasar ta riga ta ɗora talakawan cikinta akan abinci nake nema. Da na kama samu labarin wani mutumi a Ghana ya biya kuɗin aikin hajji, I was shocked, shocked. Well, ta yaya ya biya? Tambayan da ya sa ni na zama shock kenan. Keke napep yake tuƙawa. A cikin aikin da yake na keke napep yana iya yin aikin da yake saving kuɗi. A cikin aikin yana fitar da kuɗin da yake biyan kuɗin gida. A cikin aikin yana biyan kuɗin wuta. A cikin aikin yana yin abubuwa ya biya ma yaran shi kuɗin makaranta. But he can be able to save kuma to nawa kake expecting yake yi a rana har ya samu?
Yi saving har ya biya kuɗi. Abin da zai baka mamaki, mafi yawanci saboda gurɓacewan tattalin arzikin Najeriya, mafi yawancin matasan yanzu suna guduwa, ba su Nijar, ba su Mali, ba su Ghana. Ƙasashen Afirkan jiya da muke kallo, yau can muke komawa. Daman duk wanda yake baka tausayi, to ka ji tsoro, gobe zai iya baka mamaki. That is how life is to be. So abin da muka yi lacking a ƙasar nan, leadership. We lack leadership. Ba mu da shugabanni saboda ana wasan kwaikwayo da rayuwarmu. Ana wasan kwaikwayo da rayuwarmu. Kuma akan irin wannan ɗabi'un da aka ɗora mu, muka ƙara ɗora kanmu a kan shi, kuma duk position, duk wani abu da zai zo sabo, mun riga mun ɗora zuciyarmu akan haka. Ni yunwa nake ji, ni ban ci abinci ba, ni kaza. My brother, you need to wake up, shine your eye. Nobody buke bunu, nobody. Yana da kyau mu tsaya mu yi planning kanmu, mu yi arranging kanmu to a certain limit of a position da za mu iya tunanin menene za mu yi don mu ci gaba. Dama don cewa za mu ci gaba da irin wannan rotate rayuwar ku, to mu dinga kallon 'ya'yanmu fa they are coming to that position. Saboda wannan wasan kwaikwayon ya yi yawa, Indian Hausan ya yi yawa. Life is not a movie at all. So 'yan uwa, yana da kyau mu natsu, yana da kyau. Duk wanda yake tafiya a hanya ya tare ka, za ka ji ya ce tun safe bai ci abinci ba. Duk wanda yake tafiya, mace ko namiji da hijabi da niƙabi, kai daga ganinta ka san cewa yanayin ƙasan ya jefa su cikin halin ha'ula'i. Za ta gaya ma, don girman Allah ka taimake ni, ina da marayu. Mijinta da ya mutu ya ban mata 'ya'ya da 'ya'yanta da ita, maybe yana da ƙannai da yayyi, sun zira musu ido. Wasu kuma yanayin wahalhalun rayuwar da ya danna su suma a ciki, ba za su iya ɗaukan ɗawainiyan wasu ba, su kansu wane hali suke ciki a cikin wannan ƙasar. Kuma manyan shugabanninmu na Arewa, wanda in ana fitar da mutane masu kuɗi a Afirka, za ka same su suna zuwa su ne daga top 1, top 2, top 3, top 4. So ya kamata mu tsaya mu kalli waɗannan abubuwan da idon basira sosai. Yanzu ka kalla situational debt ɗin da yake faruwa a duniya, bashi. In ka kalli bashin da ya addabi duniya, wanda na sha faɗa muku tuntuni a baya, mutane a ƙasashen duniya suna cin bashin abin da ba sa iya samu a shekara. Ga diagram ɗin nan, ga kuma rubutun. So abin da za ka fara kallo shine the world is entering a debt crisis. Shin shiga take yi ko kuma already tana ciki? Ta shiga. And nobody is talking about the right way. Ba wani wanda yake bayani akan abin yanzu. And this is not just about the US anymore. Ba wai ana magana akan America ba ne kawai, ita da take da almost trillion of dollars da ake bin ta bashi. Ana magana ne akan ƙasashen duniya. Every major economic in the world is borrowing faster than it is growing. Mafi yawancin ƙasashe suna cin bashi fiye da abin da suke samu. Every investor needs to pay attention to this. Dukkanin wani wanda ya kasance investor ne, wanda yake da hannun jari ko zai zuba kamfanoni, ya kamata ya sa ido akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. A daidai gaɓar nan za ka fahimci cewa mafi yawancin ƙasashe ko kuma mutane da suke da jali karyewa suke yi. A daidai gaɓar nan za ka fahimci cewa dukkanin wani abu da mutum yake yi na neman kuɗi baya yake komawa. Saboda me? Saboda inflation, recession, dukkanin wani abu da ka sani na harkan kuɗi, we are diving into it. To me duniya take buƙata? Mafita. Mamene? Mafita. Ina kallon wani movie script, wani bature ya tara mutane yake gaya musu cewa bashi ya yi mana katutu, ya kasance bana iya biyan abubuwan da suka dangance ni ko na iyalina. Yau a wannan ƙasan $2,000 ta kasance wani abin al'ajabi a gare ni. But amma shawaran da zan ba ku shine bring out your phone and start dialing. Bring out your phone and start dialing. Sai ni cycling ɗin wannan gurin. Ina faɗa muku ne yanzu. Ku ciro wayoyinku ku fara dialing. Me za ku yi dialing? Numbers. Ba su faɗi haka ba. Bring out your phone and start dialing. Yau in ka ciro waya kana dialing, me za ka yi dialing? Shi in kai dialing za ka yi kuɗi ne? To the normal sense of ɗan adam aka ce to dial.
Kamar ka sa nambobi 080 shine dialing in a word of English. Bring out your phone and start dialing. Ka gane abin da suke nufi? Bring out your phone, look for a smartphone and start mining. But disclosure agreement, only the wise will understand, saboda you need to think outside the box. Sai suka ce bring out your phone and start what? Dialing. Instead of bring out your phone and start what? Mining. But in that film ɗin ya kamar film ne, I think. Suna nunar maka da abubuwan da za su zo su cin maka. Suka ce maka money is free right now. Duka baka gane ba. Da Pi ya zo sai ya nunar maka no, the money is not free. Sai ke ce maka Pi Network is not a free money. You need to be consistent, contribute, because if you are looking for quick money, go elsewhere. 7 years of building is not 7 days of making a phone calls. So the difference is clear. It's only kai ya kamata ka tsaya ka fahimci abin. So here is why it matters. Here is why matters. A nan za ka fahimci abin da ya kamata a yi. First off, the scale of global debt is insane. In ka ɗaura scale bashin da ake bin a duniya, malam, abin ba kyau. Is insane. World debt just hit level that should have been unthinkable a decade ago. Basussukan da ake bin duniya ya kasance ya kai matsayin da tunanin kanka ma ba zai ɗauka ba fiye da shekaru masu yawa. Well over $300 trillion in total obligations between countries, companies, households and bank. Tsakanin waɗannan guraren, ƙasashe, kamfanoni da mutane da suke cin bashi irin su mortgage, irin su loan daga banki, ita kanta bankin bashin da take ci saboda ta iya riƙe capital ɗinta ya yi hitting almost 300 trillion US dollar. That's more than three times global yearly output. Wannan abin ya fi ƙarfin yearly output sau uku na duniya. The US alone now owns about 38 trillion. Ita kaɗai ƙasar America, ita kaɗai ana binta 38 trillion US dollar. Ya fi ƙarfin GDP ta duk duniya. Ba wanda yake da GDP, gross domestic product, wanda ya kai dala trillion 38 sai America. Amma ita kuma a bashi kawai abin da yake kanta kenan. Babu wata ƙasa da za ta sami irin wannan matsalan ka ce za ta zauna lafiya. Amma mai uwa a bakin murhu, Bahaushe ce baya cin tuwon sagaya. To abin da zai baka mamaki, Europe's biggest economies are carrying unprecedented debt load. Mafi yawancin ƙasashen European basussuka yana musu nauyin da katutun da nan da ɗan wani daki ba za su iya miƙewa da kansu ba. Meloni, shugaban ƙasar Italy, ta yi ikirarin cewa za ta janye dukkanin wani gold ɗinta da yake reserve under UN European Union. Bincike ku yi ku gani. Developing nations collectively rack up external debt growth not seen in 50 years. Mafi yawancin ƙasashen da suke tasowa suna nan bashi yana nema ya musu katutu. Su da ya kamata su taso ba bashi, amma bashi yana nema ya musu katutu wanda ba a taɓa gani ba nan da shekara 50 da ya wuce, ba a taɓa ganin irin wannan abun ba. Amma yanzu an zo an jefa su cikin wannan yanayi saboda kuɗin da mutum yake bugawa bayi da daraja, bayi da shi. Every big country is racing to issue bonds because they cannot fund services. Mafi yawancin ƙasashe suna can sun ruga da gudu ta yadda za su samu mafita akan harkan da ya shafi gold. Saboda mene? Saboda ba za su iya ɗaukan ɗawainiyan abin da ya shafe su na ƙasar ba. Pay interest or refinance existing obligations, su biya ko kuma ya kasance sun taimaka ma wasu kamfanoni ko wasu abubuwa da matsanancin rashin kuɗi yake nema ya jefa su a ciki, to sai ka ga an ɗan sa musu hannu. Gwamnati tana yi ma 'yan kasuwa irin wannan, amma ba za ta iya ba saboda bashin da yake kanta. Without borrowing money, ba wai a'a sai kamfanonin sun je sun ci biyo bashi a wata ƙasa ko a wani banki ba don yin haka. A'a, gwamnati tana sa musu ta tallafa musu saboda rushewan kamfanonin rushewanta ne.
Don ba za ta iya ba kowa aiki ba. Amma ya kai ga yanzu tana zuba ma mutane ido. Shi yasa duk in ka je za ka ga inflation ɗin da yake tashi a ƙasashe abin ba kyan gani. In ka kalli data ɗin. To the trick government have used for decades. Waɗannan abubuwan an yi amfani da su na tsawon lokaci, keeping rates low and printing money. Su dakatar rate ɗin da yake tafiya na haraji kuma su buga kuɗi. Is suddenly running out of room. Waɗannan abubuwan kuma sun zo sun wuce makaɗi da rawa. Ana neman mafita ne. Ina yawan faɗa muku duniya ba ta da kuɗi. Ana neman mafita ne. Mafitar ya kamata ku kalla. A ina kuke gani za a sami irin wannan mafitar? Yanzu ku duba kasuwar crypto yadda ake manipulating ɗinta kaman casino. Su kansu waɗanda suke tunanin suna da ilimin, Turawa, ihu suke yi. Ɗazu-ɗazun nan Bitcoin ya kai dala 90,000. Bai yi awa 3 ba zuwa 4 har an zuge mishi dala 2,500. Ɗazu-ɗazu. So manipulation ɗin is beyond control. So suwa suke aikata irin waɗannan abubuwan? You understand? Here is the problem most people miss. Ga matsalolin da ya kamata mutane su kan missing ba su gani ba. You can borrow for a while if rates are low and growth is strong. Zai kasance za ka iya cin bashi in rate ɗin interest ɗin da za ka biya yana ƙasa sosai, kuma ta haka za ka iya bunƙasa ka girma. But once rate rise, daga ranar da kuma interest ɗin ya ɗaga, borrowing cost explode. Hakan kawai sai ya sa ka rasa komai faster than anyone expected. Fiye da yadda mutane suke tunani. Yanzu mutum kake gani yana da jali, yana ɗan da rufin asiri. Ka wayi gari yana da mota, ka gan shi a mashin. In kai mai magana ya ce mai yayi tsada ne, mashin ɗin ya ɗan fi kurɗawa saƙar saƙar ya je ya aiki. Wata rana ka gan shi a adaidaita sahu ko ka gan shi a ɗan acaɓa. Kana bi ta gefen shagon shi ka ga shagon yana ramewa. Saboda mene? Saboda babu kuɗi a ƙasar da mutane za su iya yin mu'amala yasu yasu. This is what is going and is faster than anyone expected. Ya kasance yana gudu fiye da tunaninka ko nawa. Country like the US, France, Germany and others are paying away more in yield. Kuɗin da suke biya ya fi kuɗin da suke samu. Waɗannan ƙasashen da na lissafa. Than they have used to. Kamar yadda suka saba, and the extra cost eat into the budget immediately. Sauran abubuwan kuma da ya kasance sun ɗan yanke budget ɗin da za a ƙasa saboda jama'a da ci gaban ƙasan sai ya haɗiye a rasa inda abin yayi. That means less money for service. Yanzu kuɗi kaɗan ne kawai in kana so ka yi servicing. Bigger deficit, bigger future deficit and more borrowing just roll existing debt. Kuma ci gaba da ci biyan bashin saboda abubuwan ya musu katutu, saboda kawai su ɗan ƙoƙari su ɗan daidaita kuma tsohon bashin da ake bin su, kuma sun kasa biyan wancan. An ce in aka cire muku subsidies, Najeriya ba za ta ƙara cin bashi ba. An cire subsidy, bashi nawa aka ciyo? Yanzu an zo kan haraji saboda ku yi ƙoƙarin tara kuɗin da za ku iya riƙe kanku. Amma duk da haka kuma ku kuke siyan duhu da kuɗinku, ku ne kuke biyan kuɗin asibiti, ku kuke biyan kuɗin makaranta, ku kuke ƙoƙari ku gyara kwatan unguwanku, ku kuke siyan ma kanku abinci, ba ku da gurin zama ko gidan haya yanda ya tsada a ƙasar nan. Kuma gwamnati a wannan rayuwar da kake yi wanda bata taimake ka da komai ba. Mafi ƙarancin abin da yake jikin talaka, tsaro, gwamnati ta kasa baka, amma za ta cire maka kuɗi ko za ta karɓi haraji a hannunka. You understand? So where are you going? Public debt itself does not collapse an economy. It's when refinancing becomes unaffordable that things go off the rails. Public debt itself does not collapse. Mafi yawancin public debt ɗin da suke ciki bai collapsing ba. An economy, kuma tattalin arziki, is when refinancing becomes what? Affordable. Unaffordable. Ya kasance refinancing kamar yadda ake iya tallafa muku kwari a gefen kasuwanci kuma ba za a iya ba, unaffordable, babu ta halin da za a yi. That is go off of the rails. Sai kasance hanya ce yake bi ɗoɗar yadda ƙasar na jirgi, duk inda ya zo level ɗin shi yake shafi saboda bashi. So karayan yana skyrocketing ne na ƙarfin tattalin arziki da jama'ar ƙasar da suke karyewa. Alright now, that's exactly where headed. Yanzu mafi yawanci inda muka tunkara kenan muka dosa. To mafita ake nema.
Waɗannan abubuwan tuntuni sun nuna kansu cewa za su zo gare ku, sai muka maƙale a jikin wannan sabon Web3 ɗin da muke tunani zai ba da solution, wanda in binciken ka ya baka za ka ga eh, akwai solution a gurin. To shine muke ce ma 'yan uwanmu ku riƙe, shine muke ce muku ku yi haƙuri, shine muke ce muku kar ku damu. Muka kasa haƙuri saboda mu yunwa muke ji. To da yunwa za a kori yunwa. Ina da matsala, to sai ka koyi zama da ita. Dama dan cewa ana ci gaba da rayuwa, dole ka koyi zama da matsala. Dolenka. So bari ka ji, ga rubutun yana da tsawo sosai, gashi kuma lokaci yana hararana. This pressure ripples into every market. Wannan pressure ɗin da aka shiga na matsalar tattalin arziki ya shiga cikin kasuwanni. Number two, stock, credit, real estate and yes, crypto, dukka shanyewa ake yi. Dama in ana nema a samu economic shift na kuɗi, duk irin waɗannan abubuwan za su faru. Don girman Allah, na yi muku update a baya irin wannan, mentor sun yi muku update a baya irin wannan ko ba su yi ba? Amma tuntuni ake ce maka matsalar da take Najeriya ba baya za ta yi ba, gaba za ta ƙara yi. Yau me kake kallo? You don't have to panic. Ba an ce ka haɗi zuciya ka mutu ba. Do, but you do need to understand the frame we are in. A'a, kawai ina son ne ka fahimci inda aka dosa saboda ka ƙara zage dantse, ka riƙe kuma ka yi kaman kana yi. This is a global debt crisis. Wannan yana ɗaya daga cikin global debt crisis da yake faruwa a duniya. An yi yaƙoƙi da idonka ka gani, an haɗa maka coronavirus na cututtuka, an yi maka Ebola, an yi maka chicken pox da monkey pox, an zo an yi maka ban sunan shi, ga su nan kala-kala, different kind of abubuwa. A buga ka ta can, a bugo ka ta nan, a aje ka can, a zungure ka ta can. Life is not a movie. Indian Hausa ake bugawa a duniya, kuma mafi yawancin mu mun kasa ganin haka saboda mu ƙara kallon ta ina za mu iya fahimtar abubuwa da suke nema su faru. Ya kamata mu yi haka. So Allah ya datar da mu. Allah ya mana. Idan Allah Ubangiji ya bani iko, zan ci gaba. Ku riƙe min na tsaya. This is a global debt crisis. This is a global debt crisis. Allah ya mana. Abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum, Abubakar Sadiq.